Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan rana ta Asabar da take 11 ga watan Satumban 2021. Labaran sashen Hausa ne za mu gabatarwa daga Almansur TV da suka saba zo muku a kowane mako. Shirye-shiryen da muke yadawa a bisa YouTube channel ɗinmu nan, ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da sauran labaranmu idan mun ɗora. Da farko ga kanin labaran. A ranar Lahadin da ta gabata ne aka yi bikin buɗe Otal Horizon a gabacin hilin jirgi kusa da gidan kaji a nan Maraɗi. A shirye-shiryen komawa karatun bokon bana a ƙasar Nijar, ɓangaren jami'o'i masu zaman kansu a nan Maraɗi na shirye-shirye domin tunkarar wannan rana. Dangance da rashin aikin yi da ɗimbin matasa ke fama da shi a wannan zamani a ƙasashenmu na Hausa, ɗaya daga cikin matasa ya yi tsokaci. An gudanar da bikin buɗe makekiyar katafariyar Otal Horizon a nan jihar Maradi a gabacin hilin jirgi kusa da gidan kaji. Otal Horizon da ke a matsayin ta biyu wacce Ahmed Safana, ɗan majalisar dokoki na Katsinan Dikko tarayyar Najeriya, ya gina, na ɗaya daga cikin manyan masaukan baƙi da za a iya alfahari da su a wannan jiha ta Maradi da birnin ke ci gaba da bunƙasa. Dangance da bikin buɗe wannan katafaren wuri, Almansur TV mun halarci wurin. Ga rahoto a game da haka. A maraicen Lahadin 5 ga watan Satumban 2021, ɗaruruwan al'umma suka kasance a wurin bikin buɗe sabon masaukin baƙi na zamani, wato Otal Horizon ta biyu, da Honorable Ahmed Safana, ɗan majalisar dokoki, ya gina a gabacin filin jirgi kusa da gidan kaji, unguwar Ali Ɗan Tsoho. Taron bikin da ya samu halartar shugabannin garin na Maraɗi, hukumomin gargajiya da na zamani na jihar Maraɗi, Nijar da na Katsina tarayyar Najeriya. Bayan addu'ar buɗe taron, an yi jawabai da shagulgulan nishaɗantarwa ga mahalarta taron. Shugaban da'irar birnin Maraɗi da aka bashi magana ya yaba sosai da samuwar irin waɗannan wajaje, musamman ma wannan jiha ta Maraɗi da ke ci gaba da bunƙasa. Wannan wuri dai, Hotel Horizon na biyu da ɗan majalisar dokoki Honorable Ahmed Safana ya buɗe bayan ta farko, ya yaba sosai da karɓar shi hannu biyu da al'ummar ƙasar Nijar suka yi, tare da fatan shi albarkacin wannan rana.
Jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ta yau, rana mai ɗimbin tarihi gare mu, bayan aiki da muka yi, muka jajirce muna yi kusan shekara 2. Yau gashi Allah ya nuna mamu ranar ƙarshe, an gama wahalai. Muna fatar Allah ya sa mu ci gajiya abin da muka yi. Wayanda suka sani sun san mun fara harkar nan da ɗaki shidda, kuma ɗaki shiddan nan ta dalilin shi yanzu muna da ɗaki 68. Wannan ba zai samu ba idan da ba yanayi na kirki kuma da kariya daga gwamnatin ƙasar nan da kuma haɗin kai daga su al'ummar ƙasar nan. Saboda haka dole ne ya zama wajibi mu yi godiya. Mun zo muna kasuwanci a nan kamar muna Najeriya, ba wani tsangwama, ba wani nuna bambanci. Wayanda ke nan 'yan garin nan masu harka irin wannan tare muke da su, ba wani abun da ake nuna mu cewa mu ba 'yan ƙasar nan ba ne. Wanda duk Allah ya ba dama zuwa wurin nan, muna roƙon Allah ya maida shi gida lafiya.
Bayan yanka igiyar shiga sabon otal ɗin, mahalarta taron sun shiga ciki domin ziyarar gani da idon su yadda tsarin wurin yake a ƙarƙashin jagorancin Honorable ɗin. Ko me ke bambancin wannan sabon wuri da sauran wurare? Ɗaya daga cikin shugabannin ma'aikatan Otal Horizon ya ba mu amsa.
In sun zo za su ga bambanci nan. An ƙara ma wurin da ɗakunan, an ƙara musu girma da gadajen da matala. In ka hau za ka ji normal, ga sanyi na kai ma komi akwai. Zancen wuta da ruwa wannan bamu da matsalar. Mun yi extension na wifi, kuma ɗakunan duka masu AC ne.
Da gadaje akwai kuma ciki da falo. Wajen matakan tsaro muna da polis muka ɗauka don tsaro. In ma mutum bai zo ba, ya kawo wani bakon shi wanda yake ji da shi.
Tare da fatan Allah ya ƙara kawo irin su Honorable Ahmed Safana domin gina wuraren inganta wannan jiha ta Katsinar Maraɗi da ke samarwa ɗumbin al'umma ayyukan yi.
Baba Alhaji Sani Gumi, na gaishe ka, Galadiman Sarkin Katsina, Allah ji kan maza sun kwanta.
Kamar sauran jihohi a faɗin ƙasar Nijar, jami'o'i a jihar Maradi, musamman ma masu zaman kansu, na ci gaba da shirye-shirye domin tunkarar ranar komawa karatun boko a shekarar 2021-2022. A wannan jiha dai ta Maradi ko kuma ƙasar Nijar baki ɗaya, akwai alamun za a gaggauta komawa karatun kamar lokacin da aka ɗauki ƙa'ida ko kuma aka saba ɗaukar ƙa'idar shi. Almansur TV mun tambayi masu jami'o'i masu zaman kansu a wannan jiha ta Maradi kowane irin shiri suke yi domin tunkarar wannan rana.
To lalle dai gaskiya kusan shirye-shirye yana nan yana ta kankama, kamar tun daga sati 2 da suka wuce mun buɗe kama inscription kenan, ɗaukar da sabon ɗalibai, da ma tsohin masu ma suna nan suna zuwa suna rubuta sunayensu, su jaddada sunayensu. Mun riga muna nan har yanzu kuma ƙofa buɗe take don muna jiran ɗalibai, kuma mun riga mun samu wasu ɗaliban suna nan ana ta rubuta su. Dangane da komawa makaranta, don mun riga mun tsara da yake mun kasan jami'a ce mai zaman kanta, ga yadda hukuma ta ce ranar da ta ce a koma ranar mu za mu koma. Muna nan ɗalibai kawai muke jira wanda za mu zara ciki da tabulolinsu, da kuma har malaman ma mun shirya duka, duk wasu ma muna nan mun musu magana, har ma da ƙarin malaman ma wanda ba su samu suka yi bara ba ma za su zo insha Allah, su zama tare da mu insha Allah. Kuma muna fatan insha Allah subhanahu wa ta'ala wannan shekarar ta hita bara.
Jami'a ce mai harshe uku, tana koyarwa da harshen Faransanci kamar yadda take koyarwa da harshen Larabci, kamar yadda kuma take koyarwa akan da kuma harshe na Ingilishi. Babban gurinta shine taimaka ma ɗalibai na jihar Maraɗi da kewayenta da na Nijar da kewayen Nijar ma baki ɗai akan samun ilimi ingantacce da harsunan nan guda uku wanda na gani su. Wannan jami'a tamu tana a cikin shirye-shirye na fuskantar wannan lokaci wanda ke da muhimmanci, lokacin ɗaukar sababbin ɗalibai. Saboda haka mun shirya tsaf don saboda tarbar wa'annan sabon ɗalibai a kowane ɓangare. Dama akwai kayan aiki cikakku, sannan kuma akwai malamai ingantattu insha Allah. Azuzuwa suna nan a shirye insha Allah, suna jiran ɗalibai kawai.
An gode ma Allah, tuni an so mu ɗaukar ɗalibai tun daga nan cikin ƙasarmu ta Nijar, a jihohi daban-daban, musamman nan jihar Maradi da kuma abin da ya shahi makwabta ƙasar Najeriya, su ma daga jihohi daban-daban. Kuma game da azuzuwa, dama azuzuwa suna nan shirye-shirye, suna nan shirye, sai abin da ba za a rasa ba insha Allah. Kuma jim kaɗan duk inda étudiants suke, sabi da tsohi, za su ga amfulwa ta fara karatu ta shido insha Allah ta'ala. Fatan mu shine wannan shekara za ta zuwa, muna fatan ta zamanto shekara ce cike da albarka, cike da karatu ba tare da wasu matsaloli ba. Dukkan ɗalibai in suka zo karatun da suka zo nema, Allah ya sa su same shi lahiya ba tare da wata matsala ba. Kuma muna fatan mu kanmu abin da shahi shirye-shiryen da kuma dukkan wani irin aiki na jami'a, mu gabatar da shi yadda ya kamata, ɗalibai su ji daɗi, su kan su malamai, kowa ya ji daɗi, a yi abu wanda zai amfanar da al'umma gabaki ɗaya.
Game da rashin aikin yi da ɗimbin matasa ke fama da shi a ƙasashenmu na Hausa a wannan zamani, rashin aikin da yake mai da hannun agogo baya, musamman ma ganin cewa matasa su ne suka fi yawa a kowane yanki a wannan ƙasashe namu da ma duniya baki ɗaya, yasa tattalin arziki a kowace nahiya ko kuma kowace ƙasa kan iya komawa baya matuƙar matasa ba sa a gaba a cikin zama masu madafai ko kuma makamai da wasu wurare da wasu abubuwa matara kama da haka. Dangance da wannan badakala ko kuma wannan jawabi, ɗaya daga cikin matasa a jihar Maradi, Yarima Halar Isuhu, ya yi tsokaci ga abin da ya ce.
A babban ƙalubale da muke fuskanta shine rashin uwaye. In na ce rashin uwaye, ina nihin an saki hanya ta malamai, an saki hanya ta magabatanmu, an saki hanya ta al'adunmu wanda muka tashi a kansu. Wa'annan abun guda uku su suka jawo matasa rashin aikin yi. Duk wanda ya kasance matashi ne, idan kana son ka isan mai da saƙo, wallahi duk yadda za ka yi, in bai kai shekara 18 ɗin nan ba, Ya baro tarbiyya a baya, duk yadda za ka gaya mai magana ba ma ya ka. Akwai matasa da yawa wanda kawai abin da suke buƙata a wurin gwamnati shine a musu dalilin samun wani abu wanda ke nuna cewa ƙasarsu ta san da su. Da an musu wannan, an ba su jari. Masu hannu da shuni su buɗe hannayensu don Allah don Annabi. A mutanenmu masu kuɗi ya kamata su ƙirƙiro abin da ƙasashen Laraba da ƙasashen Turawa ake yi. Maimakon ka sai hili miliyan 300 ko miliyan 500 ko miliyan 1000 ka aje kana jiran ya ƙara daraja, wannan kuɗin ka hiddo su ka gina wata masana'anta wadda za ta amfani al'umma, kuma kuɗinka yana nan. Wannan matasan in ka ebe su ka ba su aikin yi tare da tsari, to wannan shine a saƙona ga su wa'anda ya kamata su yi haka. In sun yi hakan shine saƙon zai kai ga matasa su daina zaman banza.
Da wannan tsokaci na Yarima Alhaji Isuhu Hallaru muka kawo ƙarshen ababen da suka sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki, sunana Mansur Sani ke cewa ku tarbe mu a wani mako a cikin wasu sabon labaran. Mu kasance lafiya.